Yauwa, faka-faka ana shan ruwa, ya kamata ka tura mata wannan saƙon, ko dai na murya ko kuma a rubuce. Ke ma ki tura wa Habibi. Mu je zuwa. Duk da cewa mun yi nesa da juna, amma zuciyoyinmu a manne suke tamkar hanta da jini. Yanzu haka da nake buɗe baki sai nake tunanin ina ma tare muke shan ruwan nan. Zan yi matuƙar jin daɗin hakan, shalele na. Na yi miki alƙawarin kulawa ta musamman, za mu rayu cikin farin ciki da yardar Allah. Yana da kyau mu ƙara dagewa da addu'a, musamman a waɗannan kwalakwalan kwanaki, domin Allah ya cika mana burinmu. Barka da shan ruwa, shalilan zuciyata. Kamar yadda kuka ji, yana da kyau ko dai ka tura mata shi a rubuce ko kuma voice note a WhatsApp ko Telegram ko kuma dai wasu daga cikin manhajoji da kake amfani da shi, ka tura mata da irin waɗannan takaitaccen saƙo. Yana da matuƙar tasiri a lokacin shan ruwa ko kuma lokacin buɗe baki. Sannan abu mai matuƙar muhimmanci, idan an sa maka saƙo a Facebook ko a YouTube ko sauran manhajoji da ake sa saƙonni irin na soyayya, ba wai irin saƙon za ka ɗauka 100% ka tura ba. Yana da kyau ka ɗan canza, ka sanya wasu kalmominka da za su yi daidai da yadda kuke rayuwa da ita ko kuma daidai da yanayin saƙon da za ka tura wa habibiyar taka.